هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a nan lokaci kuma a tashar mu na Zidarussunnah TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗaura shi ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Game da masu tambaya akan yadda ake amfani da ganyen dalbejiya da kuma mansa ta wurin ta fannin tsarin iyali. So mun kawo muku amfanin dalbajiya da wanda Sheikh Dr. Abdulwahab Gwani Bauchi ya bayani. So sai dai ba mu kawo muku yadda za ku yi amfani da shi ba. Insha Allahu gashi nan mun samo yadda za a yi amfani da shi. Farko a sami ganyen dalbajiya a ɗiba cikin hannu ɗaya, wato damƙi ɗaya haka, hannun babban mutum, sai a wanke da ruwan ɗumi da gishiri. A ƙara ɗaurayewa, a samu ruwa kamar ledan pure water guda huɗu, sannan sai a wanke tukunya. In an wanke tukunya sai a zuba ganyen da wannan ledan pure water guda huɗu, sai a zuba, sai a dafa. Bayan an dafa ya dafu sai a sauke. Idan an sauke sai a bar shi ya kwana. Idan ya kwana da safe sai a tace ruwan. Idan an tace ruwan sai a sha kafin awa ɗaya a ci abinci da safe. Haka ma da rana kafin a ci abinci da awa ɗaya sai a sha. Kafin a ci abincin dare da awa ɗaya shi ma sai a sha. In ya rage kafin awa ɗaya za a kwanta, in ya rage sauran sai a sha, kuma bai rage ba shi kenan. Sau uku dai a taƙaice dai a rana mutum zai sha. Wannan shine amfani da yanda za a sha ruwan dalbajiya. Sannan yawan shan shi yana kawo matsalan ciwon hanta, sai a kiyaye. Sannan mai ciki ita ma ba a so ta dinga yawan shan shi. Sannan duk yawanci magani yanda ake ba da shi, mutum yakan yi wani zaka ga yakan yi tsawon sati ɗaya yana amfani da shi. Ya dai danganta da yanda ka ji lafiyan jikinka, amma ba wai mutum ya kama ya ta sha ya ta sha ba, saboda yana da illa. Sannan man dalbajiya yanda ake amfani da shi ta wurin tsarin iyali, za a sha cokali ɗaya kafin a yi mu'amala ta aure, mata da mijin duk za su sha. Sannan ita kuma matar za ta iya inserting nashi before one hour a yi mu'amala ta aure. So wallahu a'lam. To wannan shine kenan akan tambayoyinku yanda ake amfani da dalbajiya ta wurin yin magani. Wallahu a'lam. Duk wanda bai gane ba sai ya tambaya ta ƙasan comments. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunnah TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba.
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Kar ku manta ku danna mana like. Mun gode.
قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.